الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To da yake wannan bita ne a gurguje, kowa kuma yana tsammanin an shirya shi ne don su Harisawa su ɗan sassaba da juna kuma su kwakwafa ayyukansu. To kuma abin da zan faɗa ba zai zama wani sabon magana ba, zai zama maimaici ne kan abin da na sha faɗa. Ko kwanakin baya bayan nisfi Sha'aban kun yi taro a nan wanda shigen kusan abin da na faɗa dai, wanda dai na saba faɗa ɗin ne, cewa shi aikin harisanci wani aiki ne ƙari akan ba'adin 'yan uwa da suke cikin harka, ba daban yake da harka ba. A cikin harka ne waɗansu majiya ƙarfi suka sadaukar da kawo kansu da lokutansu don su yi wani aiki na daban. To ayyukan nan kuma suna da janibobi daban-daban, wadda kamar za mu iya gani a inda ainihin al'amari ya tabbata ya zama addini, kamar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, akwai waɗanda suke ce ma Basij, su ne aikinsu ya kama da na Harisawa sosai. To Basij suna da abubuwa da daman gaske, ko da yake su yanzu suna da ƙasa da hukuma, amma har yanzu dai suna nan a matsayin ba kamar soja ne su, ba na ƙasa ko 'yan sanda na ƙasa ba, a'a, mutatawwi'in ne, masu tatawwi ne wanda suka sadaukar da suka ba da lokutansu ne don su yi wannan aiki din. To kuma yana nan a wato kamar wato ba wani ɓangare ne na hukuma ba samsam. To ayyukan su a can yana da yawan gaske, ganin cewa su an sami ardiya da za su iya yi. Mu nan zai iya kasancewa irin abin da za mu iya yi ne. Na san ba zan manta ba, na taɓa gaya musu dangane da wani ɓangare wani imdadiya, suna da Imam Khomeini Relief Foundation, wanda muka aro mu muka yi Zahra Relief Foundation. To lokacin sai nake ce musu, ai ku jamhuriyar musulunci ne, kuna da hukuma. Suka ce ai tun lokacin sha suka fara, tun ba yanzu suka fara ba, a lokacin sha aka fara wannan imdadiya din. Kuma wato Relief Foundation asusu ne da mutane sukan jajjefa gudunmoyinsu a tattara a riƙa taimakon gajiyayyu da shi. To kuma sai zama muna ganin kamar yanzu don suna da hukuma ne suke, sai ce tun lokacin ƙarƙashin, tun kafin a hukuma aka fara, abin ya girma ne kai yadda ya kai yanzu. To masu muna iya cewa in abubuwa yanzu farawa ne ainihin wanda yake nan gaba insha Allah zai girma ya zama wani abu. To kullum yana da kyau ya zama to kenan mutum ya san so menene, wane ne Haris, meye kuma aikin Haris. Amma na ji an yi so a ko ma an yi ne wani ɗan jagora yawa, wane ne Haris kuma menene aikinsa. Don na farko akwai yadda na waje ke ganin mu, suna mana wani gani na daban. Na biyu kuma akwai wadda su ma na ciki suke gani, su ma suke ana samun wani gani daban. To shi Haris ba ɗan sanda ba ne, ba soja ba ne, ya bambanta da ko wanne. Wani aiki ne da ake bukatan wasu su yi na tabbatar da nizami a wa'yansu abubuwa, al'amura, wanda kuma sai wasu sun ƙware akan wannan za su yi. Saboda haka su Harisawa suke wannan. Idan abin ya girma zai zama yana da janibobi daban-daban. Alal misali, yana iya zama yana da janibin kashe gobara, wanda muna fatan mu fara kwanan nan.
Wani lokacin da aka yi gobara kusa da mu a nan, yan su Harisawan su suka kashe gobaran, amma ba da imkaniya ba. Yanzu ma an sha gobarori da yawa da sukan je su kashe na mutane. Ko to zai zama akwai wani sashi musamman wanda in ya samu zai doke yan kwana-kwanan hukuma, amma nan gaba insha Allah. Kuma akwai wani sashi na kamar sha'anin traffic da taimakon mutane da kiyaye haɗurra, wanda shi ma ne yanzu hukuma suna da shi, amma dai su a wurin su kawai an kirkiro wani janibi, kawai an kirkiro ne a raba kuɗi kawai, amma ba su wani ba suna ne kawai. Don sun taɓa kawo mana ziyara tun muna abin Fudiya Center, suka kawo su masu kula da kiyaye haɗurra ɗin, sun taɓa kawo mana ziyara, har nake tambayar su, to kuna da irin mota ɗin da takan janye motoci a in su lalace akan hanya? Don wani lokaci kana tafiya sai ka ga dam, ka ga babban mota a gaban ka kawai ta mutu tana tsakiyar hanya. Sai ce a ba su da shi. Sun ce a ba wai a reshen ku na nan Zaria ba masala, ba ku da shi a wani wuri wanda in abu ya faru? Zai ce ko a Abuja babu. Lalle ko aka ce man lalle, sai na faɗa ma wani, sai ce lalle ya ga wata tarakto ta mutu a hanyar gidan shugaban ƙasa. To aka yi aka haka na aka bata, sai aka zo aka rubuta "Men at work" a gaba don a yi labatin kamar ana wani aiki nan ko taraktan ta mutu. Shi ma ko shugaban ƙasan ya zo ya kauce ma tarakta ɗin, ba su da wani abu wanda yake zai iya janyewa. To misali irin wa'annan kaga zai zama akwai wannan janibin kiyaye haɗura, kuma da wajen sha'anin taimaka ma al'umma in wa'ansu abubuwa sun a auku, wanda yake shi ma dai suna ne hukuma tana da shi, amma dai gudunmuwan da take bayarwa kaɗan ne. An sha ganin kamar lokacin da aka yi wani rikici a Kaduna, da muna da ɓangaren kiwon lafiya tare da Harisawa suka yi aiki wajen ainihin taimaka ma al'umma wajen kwatansu daga ba don su ba da yawa ainihin da shi kenan an halaka kenan. Su ne kaiwa asibiti, su ne da sauran ire-iren su. To haka zai kasance akwai janibi daban-daban daban. Akwai masu kula da taro in ana yi, su tsatsara su tabbatar komai ya tafi daidai. Akwai masu lura kuma da su waye kuma masu hankoron su kawo mummunan, su kawo cikas ga taron, ko su kawo hari ma in akwai masu kawo hari. Don haka ne masu mahara sau da suna hankoron harsa don sun ɗauka kamar su sojoji ne, suna da training na soja. To wannan abin lalle yana bukatan wa'insu training don ka san irin aikin da kake. Akwai aikin taimakon farko matsala wanda yake ko da yake muna da sashen kiwon lafiya wanda yake yin wanda ke kula da sha'anin kiwon lafiya, amma fi ma labudda da Harisawa suke aiki. Kuma in abin ya girma zai zama su kansu Harisawan suna da ɓangarorinsu daban-daban, suna da ɓangarorin da yake kula da sha'anin kiwon lafiya. To kuma da yake Harisawa masu masana da ƙoƙarin ƙirƙire-ƙirƙire irin nasu, har ma noma suna yi, har da gona ma yanzu aka suna da gona. Duk da muna da sashin sha'anin noma, amma akwai gonan Harisawa, su ma suna da gonansu. Kaga kuma dai suna iya janibobi daban-daban daban da ayyuka. To kuma kamar ne ce su Harisawa kamar majiya ƙarfi ne, yana akwai shekarun da za ka yi ka zama baharisi, tsakanin wani shekara zuwa wani shekara. In ka wuce wannan lalle dole dole kai ritaya daga harisanci. Yawa dole ka tashi a baharisi, saboda ainihin aiki ne na majiya ƙarfi. Saboda haka in aka yi rauni kuma sai a bar ma masu jin ƙarfi ɗin. To yanzu muna samun wa'insu aka ta kawo wa'insu koke-koke dangane da matsaloli da ake samu, ko in ma ya zama saboda rashin fahimtar mai wane ne Haris, ko kuma shi Haris ɗin ne bai gane kansa ba, bai san aikinsa ba, ko kuma su kuma ma'abota harkar ne suke ganin shi kuma wani abu ne daban. In na waje suka hango mu suka kasa gane mu, wannan ba za mu yi mamaki ba, za mu yi tawakkalin a wannan, ballantana ma ga mutanen da ba su son su gane. In ma abin su fahimta ne, haushi zai ba su. Saboda haka za su so su ce waɗannan mutane suna training ne na don su kai hari. Don an sun taɓa maci a cikin garin Zaria, suka wuce masallacin wasu 'yan ƙungiya, duk aka tsaya na ta kallo gunin ban sha'awa. To sai shi limamin su rana a wajen sallah a magana yake cewa ainihin ya ga mutane don rashin don wauta suna sha'awan abin da suka gani. Wannan abin ai kuka ne.
Ya ce ba abin ai murna ba ne, ba ku ganin waɗannan duk irin nau'in abin da soja yake da shi suna da shi, makami kawai ya rage. Amma yana ma gargaɗin gwamnati ta yi hankali fa, ta yi hatara fa waɗannan mutane. To shi in ya faɗi wannan ba mamaki, saboda shi ɗan ƙungiya ne, shi abin haushi zai bashi kawai. An kuma akwai wannan shi kuma ma irin wannan taron su ya ce ya ga wasu yara gunun Abuja gunun ban sha'awa suna maci, da ganin su kaga 'ya'yan musulmi. Ya ce sai na matsa na ce wa'annan su masu wane ne? Sai aka ce mai 'yan shi'a ne. Ya ce sai gaba na ya faɗi ras. To kaga shi wannan mai kake tsammani daga wajen shi ya ga 'yan fudiya ne yana macin, sai gaban sa ya faɗi, da aka ce ai 'yan shi'a, sai gaban shi faɗi ras. Duk ya jikinsa ya sanyi, kuma wato ba haka ya so ba, wai da ya ce daga ganin su ga su musulmi, amma kuma dai kaga kuma. To shi wannan in ya kasa gane mu, me kake tsammani wajen shi dama? Kana tsammani ya ce ka abin da ban sha'awa ne? Shi in ma yana iya sharri yana iyawa, ko kuma mahukumta wanda su kullun nufin su sharri ne, su a wurin su wa'annan masu tarbiyan soja ne wanda ake zuwa a koyar da su su zo su kai hare-hare. To idan su suna da wannan ba mamaki, duk ko ne ma suka ga dama su faɗa ma, duk abin da suka ga dama su faɗa ba zai dame mu ba, dama ba su takaita mana sharri. To amma bai kamata a ce mu ma mun kasa fahimtar kanmu ba. Al misali ka ga akwai wani yan surare, sai ka ga a da'iran yan uwa da harisawa da kwamandan harisawa da amirin da'ira yan hamayya ne, abokanan hamayya. Kila wannan yana, ko wannan yana APC ne, wannan yana ADPC ne, ba zai ba. Ko wani fifin wani ke sai su zama abokanan hamayya, wani yana ganin kaman shi daban ne, wannan yana ganin aikinsa daban ne, alhali aiki ɗaya ne suke yi. Bilhassil ma shi su har sa su aikinsu shine su taimaka ganin cewa abubuwa sun tabbata sosai, ba su zama abin nan abokanan hamayya ba, wata harka ce ta daban ba, cikin harkar ne ake da haris da ainihin harkoki ne daban-daban. Kaga wa'annan harkan wani kaza ne, sai a yi hamayya. To haka nan kuma mai yiwa shi yana iya zama ga su kansu har su ga cewa kamar su ma mustaƙillai ne, kamar su wata harka ce ta daban. Mun sami wani mushkila irin wannan a wani lokaci. Lokacin aka sa mutum aiki sai kaga ya je ya yi ƙoƙarin ya taking over aikin ne ma gaba ɗaya, kamar duk abin ma nasa ne. A'a, kai akwai iyakan naka, daidai nan zaka tsaya, ba za ka yi taking over na wani ba ne, kuma za ka tsaya da yana kana da iyakan daidai, kai kana taimakawa ne. Kamar misali mutum ya zo zai taimaka maka sai kuma ya ƙwace aikin ka, ai kaga ainihin ba taimako ya zo yi ba ke. Taimakawa za ka yi ai abu ya tafi a daidai daidai, akwai iyakan abin da ake buƙata wajen ka. Shi yasa ake da muhimmanci ya zama su harisawa ko da lokaci akwai yan kwasa-kwasai da akan riƙa yi wanda mutum za a riƙa kwakwafa mutum dangane da manufa da kuma shi nasa aiki ɗin yawa, da kuma abin da ya kamata shi ko na tana iya ya zama wani bai so aikin da yake ba, ko kuma ya ga cewa shi baya buƙatar sai aikin. To wannan kuma dai ɗabi'a ce ta mutum. Kullum kan ce ainihin kai dai naka aikin ka kai saboda Allah, ba ruwanka da wani. In wani yana ganin kai dan ba na iya ne ko kuma ka kaka ne ko mene, oho dai kai dai kai aikin ka dai kawai naka kenan, ba ruwanka da cewa menene sa wane ne ke cewa mene, ko ya yabo ko ya suka ko ya daidai kai daidai aikin ka ne, kowa ne ya tsaya yana matukan dai ba ka wuce naka aikin ba ne. To kuma har wala yau kamar an sun taruka an dan koka dangane da yadda harisawa suka ake dan samun matsaloli dangane da abubuwan shiga don a wayan surare za ku ga kamar inda kuka ga yan Hezbollah ɗin nan da uniform da ka abin duk ana musu ne. To muku a nan karo karo ake ainihin ma ainihin hatta uniform da mutum ke sa shi ke ɗinka ma kansa, ba ana ɗinkawa ne a bashi ba. To mai yiwa nan gaban aka kai wani mustawa ya zama ana ba da gudunmuwa a daidai gwargwado, amma duk da haka dai dama tun da aikin ta ɗau'i ne, to dole lallai ta ɗau'in nan har da na aljihu. Sai dai za mu ga cewa in ba a yi ta ɗau'in aljihu ba, to ba kuma za a fasa na lokaci, mutum zai yana da lokacin da zai iya bayarwa, ko hazaƙa ta wani fanni da zai iya bayarwa, ko wani abu da zai iya bayarwa ya bayar, ko da ba zai iya ba da gudunmuwan kuɗi ba.
Saboda ba za mu iya da so samu ne da sai a ce ainihin akwai wani abu da aka ware ake ba Harisawa daga lokaci zuwa lokaci don biyan bukatunsu, sai ya zama su suna aikin ne kawai. Amma kasantuwan ba mu da shi, lalle kam dole za a dogara da cewa lalle mutane za su ba da gudunmawa ne. Sai dai bai kamata a ce ana kawo-kawo na kuɗi don a gudanar da waɗansu abubuwa waɗanda suke ya kamata ita harka ta ɗauke ma Harisawan ba. Inda ya zama ma ka ɗauki ɗawainiyan, misali kuɗin mota, ka kawo kanka, ka sai ma kanka uniform, kai kaza, kai kaza, to ya kamata kila in kuma aka sa ka wani aiki misalan, ya kamata kuma a ɗauki ɗawainiyan sa ka wannan aikin ne, ba a ce kuma har wannan aikin ma in za ka yi aljihunka za ka yi ba. Ya kamata in an sa ka wani abu ya zama za a ɗauki ɗawainiyan ka. To amma kun san yadda harka take. Harka ɗin ita kanta dai ga ta nan dai ne ga kamanta ɗin hakan. Kuma yanayin rayuwan ƙasa yana shafan mu. Wani lokaci wasu abubuwan sukan sha ƙarfin mu ne. Da a ce a wata ƙasa muke ba a Najeriya ba, ko kuma da a ce Najeriyan ba wannan Najeriyan ba ne, Najeriyan da ne, kamar Najeriyan sittinoni, sabi'inoni, to da ainihin da al'amura sun yi daidai. To Najeriyan tamanoni ma ba laifi, farko farko an fara ɗan su kurkucewa, an kai peak a ƙarshen 70 ne. Ina zaman Najeriya ta kai peak ɗinta 79 ne, daga nan ta fara sulmaiwa, har yanzu bata gama komawa baya ba, tana amma kullum ribas take ta tai. Ko yanzu mun kai 1930 ban sani ba dai, amma dai ana komawa baya ne a guje kuwa komawa baya. To yanayi yakan zama baya da muka iya, sai abin ya sha ƙarfin mu da a ce ainihin wasu abu za ka sauƙaƙa ne, ya kamata a ce mun iya su, amma sai zama ba za mu iya ba. Banda haka ba, da sau samu ne da an ɗauke mai Harisa abubuwa da daman gaske, da ka ga unit ɗin ya fita daban, da an gan shi yana da kila ma yana da barukoki, yana da ofisosi, yana da abubuwa kayan aiki, amma duk bai da waɗannan yanzu. Yanzu dai akalla akalla dai akwai abu guda, akwai mutane masu zimman su ba da lokacin su don su yi aikin wayannan kam akwai. Amma kayan aiki da abubuwan da ake buƙata don gudanarwa lalle sun karanta sosai. Amma daidai gwargwado za mu ga cewa, za mu ƙoƙari mu ga cewa an rage ɗora ma shi Baharise nauyin aljihu. In ba a cire masa wani ba, akalla dai an rage masa ne. To kullum na ko la'alla ko ku Harisawa ne ko yan wasu sassa ne daban-daban na wannan aiki, kan ce to shi aiki tare fa ya gaji mushkiloli, lazim ne. Shi aiki tare yana da wannan. Duk lokacin da ka tara mutane, ɗabi'ansu ne, tunda su mutane ne. Alal misali, ko na abu na da ɗabi'a, aji misali yana da ɗabi'a. Idan malam makaranta yana da aji, yakan ta ce ma yara su yi shiru, su shiru. To da za a yi ajin headmastoci, da sai an ce musu shiru su. Lalle, don su ma dai ɗabi'an aji ne, sai ka ji ana haya haya, tun da ya zama ɗan makaranta sai ya yi ɗan wannan hayaniyan. Saboda ɗabi'a haka abin ya gada, ba yadda za ka yi, kuma sai ka ga ana refresher course na malamai, akan taɓa ma da su ai su shiru a aji. To haka ɗabi'an, duk lokacin da ka tara mutane, to ɗabi'an taruwan mutane yana da wannan. Saboda haka karka ce in an zo za ka ga komai lafiya lau ne. Wannan ɗabi'an mutum yana nan, za ka ga nan wani mutum biyu nan suke keɓe suna tsegumi, shi wancan in ba shi ne ba san ba zai yadda ba, yanzu ka in gashi na shigo. Yanzu ka ji wata rigiman ta ɗago, zai tada wani rigiman kenan. An fara kenan. A fara cewa shi wannan kaza, shi wannan, to shi kenan. Irin wannan tun da ɗabi'an mutum ne ba zai bari ba, kai kuma ba sai ka ce tun da abin haka ne kai kuma kaza, ko za ka rama ko kuma ba za ka yi ba. Kullum ya zama mi'iyar ɗinka shine kana yi don wane ne. In kana yi don mutane ne, to ba fa za ka yi ba. Kai ma sai a ta rigima. Amma kana yi don Allah ne, sai kai ta abin ka, Allah ba shi mai cewa wani abu duk koma mai zai ce sai ya ta cewa. Sannan kuma matsaloli, kullum nakan tunatar da matsaloli, kullum ana koyon zama da su ne, ba ana kawar da su ba.
In dai za ka kawar da matsala, to shi kenan za a fasa komai ke. Na jin kowace shekara ne, ko bara ne ko bara wancan ne, taron Harisa a nan, na jin shi Malam Abubakar Mai ne ya zo ce min zai rusa rundunar Mahadi. Na ce me yasa? Ya ce akwai matsaloli. Sai ce sai a rusa harka ma gaba ɗaya, tunda ita ma harka ma duk matsaloli ne. Kaga sai a na ce ai ba ana rusa abu ne inda matsala ba. In haka ne duk komai sai a rusa gaba ɗaya. Ba rundunar Imam Mahdi ba, rundunar har ba ma harsa ba, har harka ma sai a ce to kai matsaloli sun cika, kai an ma daina harka. Ko ya je zaman shi a gida ba shi kenan ba. To ce ai ita matsala ba haka ake rusa ta ba. Ba akan ce kawai shi kenan inda matsala kawai a fasa ba ne. Zon a fasa matsala. Na fikira ɗin Malthus. Malthus na cewa ainihin wai mutane na yawa. Bakunan cin abinci na yawa, abinci kuma yana karanci. Saboda haka sai kawo mafita a rage mutane. To kaga fikira irin na wawa. Wannan tsaban wauta ne. In mutane suka ƙara yawa, yanzu kan misali yanzu taron nan da za mu yi, muke yanzu misali in za a ci abinci ne sai muka kayya, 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 kayya. Ai tukunya nawa za a yi, sai a ce to nan ku tafi abinku. Saboda ainihin ba abincin da wannan 'yan Saudiya sun taɓa wani abin kama da haka. Suka zo da jirgi, suka koma da shi kusan rabi, suka bar rabin su. Aka ce, amma suka ce wai ba su da isasshen abinci. Wai ba su zo da isasshen abinci daga sun zo dama da abincin da za su ba fasinjojin, saboda haka sai suka ɗibi fasinjoji adadin abincin da suke da shi. Ya kamata ya zama haka nan, ya kamata ko da delay za su yi, a sami delay a yi masu abincin, tunda ana yi, sai su zuba su ɗibi fasinjojin. To irin wannan fikira ta cewa ainihin maimakon ka sami matsala ka fasa abu ne. To kar mutum ya ɗauka haka nan ne. Ita matsala ba ana magance ta ba ne. Magance ta shine kamar wannan ɗaukan wannan mataki. Negative mataki. Wato a fasa abu kenan. Yawa. Ko a rusa. A ce kai wannan a rusa kawai sai a fasa. A daina yi. A ce ko za a sake, da za a fara daga farko. To matsala ya ake da ita? Ana zama da ita ne. Kuma waɗansu matsalolin stage ne. Wato daidai wani lokaci ne suke da shi. Kamar misali, za ka yi tafiya, kana tafiya kai zance, ko kana cikin tafiya, muƙaddara misali za ka je wani gari ne, ba sai na ba da misalin garin ba. Daga wani gari zuwa wani gari. Akan hanya ɗin a daidai wani wuri akwai gargada, wani wuri akwai ramuka, wani wuri kuma kwalta ɗin ya miƙe sosai, diamond ne. To in kai je daidai inda ake gargadan nan, ka gur, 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 sai ka ce, "Kai, wannan ga akwai gargada, mene abin yi?" A tsaya sai ya zama diamond ma tafi. Ba sai ku yi fakin ba sai an gama gyara nan da wata 6 ko baɗi sai ku tafi. Amma idan kai gur, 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 kwaran, kwaran, ka wuce shikenan, sai ka tafi abinka. Ya kamata duk lokacin da aka ga abu na tangal-tangal ba sai a ce a fasa ba. A yi ƙoƙari a ci gaba a tangal-tangal ɗin za a wuce. Stage ne, in an wuce shikenan. In ko aka tsaya aka ce za a gyara shi to shikenan kuma kaga an rusa tafiya kuma. To haka nan, saboda haka idan aka ga waɗansu matsaloli kada ɗaukawa za su dinga zama ne. Matsalolin wannan lokacin ne, nan gaba kuma ba za a gansu ba. Za su zo su wuce ne, sai su zama tarihi. Yawa. Saboda haka sai a tafi a daidai lokacin. Kamar yanzu muna da matsalan tattalin arziki. To ya za mu yi? Inda matsalan tattalin arziki ya za a yi? Sai mu ce ba za mu kuma sai tattalin arziki ya gyaru? Za mu yi da abin da yake iya yiwuwa ne. In kuma tattalin arziki ya gyaru shikenan sai wannan ya zama tarihi, an wuce shi. Ko ƴan uwa sun san yadda ake harkar nan. Akwai lokacin da wasu ƴan sanda, ka san dai in kana batun talauci, kace ɗan sanda an gama. To amma wata da suka kama suna ta zage-zage. Wai abincinsu da suke ci ko kare na ma ba zai ci ba.
Lokacin yan uwan suna taro, garin rogo ake jiƙawa a yamutsa da manja a barbar kirishi. Su yanzu an san abin da suke ci ko kare nawa zan bashi. To amma yanzu insha Allah dan sanda ya leko ya gani, ya ga tuwo da miya da mai da nama, sai mai ya kwararo, ya ga cewa kai shi kuma ina shi ina samun wannan. Mun wuce wannan stage din ne. Da kuma akwai shayin da muke ce shayin burazo, sai ganyen irin wannan jakan ganyen tiɗin sai an wurgar, sai wani ya ɗauko a dafa ruwa a dafa shi sannan a ɗansa baƙi ƙirin, ana ce shayin brothers. Amma yanzu an daina yin wannan shayin, wannan shayin. To kaga wancan lokaci ana lokacin duk da akwai wadata a 70s, amma mun muna fama da talauci, amma mun daure, mun daddaure ne a lokacin akwai wadata a ƙasa, mun ba mu da shi. To stage da a daidai wani lokacin mutum zai ɗauka haka nan za mu zauna cikin wannan hali kaza kaza, sai ya tafi abin shi ko kuma akwai wanda suka tafi abin su haka nan. To kaga shikenan, kuma yau da kullum kuma sai aka zo aka wuce wannan marhala. To haka abu yake, in ka daidai wani lokaci in kaga wani stage ya zo, kar ka ɗauka haka za a dinga zama a kai, za a wuce shi ne. Saboda haka inda matsala ba sai a ce shi kenan sai an kawar da matsalar za a tafi ba, sai a tafi tare da matsala. Wannan lazimi ne, kuma kun san ba dai sai na ba da misalan matsalolin Harisawa ba, sun sani sarai. To in ana haka nan za a yi ta tafiya tare da matsalolin haka nan har sai a wuce. Kuma kar ka ɗauka in an wuce wata marhala shikenan ba za kuma a gama da wata ba. In an wuce wannan ya zama tarihi, za kuma a gamu da wani iri daban, wani iri daban kuma wata matsalar ta daban, amma irin ta da zai zama kila ta zama ma ba za a taɓa tawakkalin irin ta za ta sake dawowa ba, saboda an wuce marhalar ta. To haka nan al'amarin yake. To shi ma wannan yana taimakawa wajen mutum tun da ya san stage ne kawai sai ya daure kawai har sai an wuce, maimakon ya tsaya tsayin daka cewa sai ya ga an kawar da wannan matsala ɗin. Saboda haka muna a koyi zama da matsala ba kawar da matsala ba, domin wata matsalan ainihin za a wuce ta ne, in aka wuce ta shi kenan. Kamar misalin gargadan da nake baku misali ga matafi, in ya wuce wannan area da ke da gargadan kaya wuce, ya wuce kenan, shi kenan. To daidai gwargwado na ɗan tunatar da mu ‘yan kaɗan abubuwa ɗan ‘yan kaɗan. Sai dai kuma mu ce to har wala yana da kyau ya zama ana tunanin yin wa'yansu abubuwa, abin da muke cewa initiative. Kullum ba sai ka zauna sai an ce maka ka yi ba, kai ma kana iya kawo shawara ko mai kaza ne, ko mai kaza ne. Mai yiwa sai ka fito da wani abin da ba lalle mun ga ana yi ma a wani wuri ba, mu ma sai mu yi namu, ko mai kaza ne. Don shi maganin kawai a zauna kawai kenan. Idan akwai faraga ko na lokaci ko na abin nan, a dinga samar da wa'yansu ayyuka, a ta tunanin ayyuka ko yansu iri ne wanda zai ainihin za su taimaka, ko alaƙa da mutane, ko kyautata alaƙa tsakanin su Harisawa, ko wani abu ne. Kama misali na ba da misalin gona ɗin nan, misali su suka yi tunanin su yi gona, sai suka yi gona a wayan saurare. Kaga wannan wani initiative ne. An mutum yana iya tunanin wa'yansu abubuwa ma hakan, ya zama ana tunanin ba kawai za mu tsaya ne sunan Maharisawa sai ana wani munasaba mu sayo uniform mu tsatsara abubuwa ba, tunda ba ko da lokaci ake wannan ba. In ana zaune kawai, ko kuma ba zai su muna tunanin a ɗan motsa jiki ba, ko da wani abu ma a fito da shi. Ko a ce akwai kamar nan wancan karan da aka zo na hako ɗan yi 'yan wasanni, ko a ce misali ko akwai ɓangaren sports yana buga ƙwallo, kila ma ainihin a ce ma ya wakilci ƙasa ya ciwo mana ƙwallo. Eh mana, sai a ce ai Harisa, ƙungiyar ƙwallon Harisawan harka islamiyya ne su suka ciwo ma Najeriya ƙwallo ɗin. Masha Allah. Ko ɓangaren kaza, wani su abubuwa irin wannan, sai mutum ya kaga maganin kawai. Ka san wani lokaci ma aka fara hayaniya ana zaune ne kawai, a ta ƙirƙiro abubuwa ne da za a yi ta yi wanda suke ijabiyai nake nufi, wanda suke da amfani. Yawa, Ta kirkiro yansu abubuwa ne da ita ta yi ko da lokaci, kuma ba lalai ya zama na sai an ce maka kai ko kuma sai ka kallo an ya suke ba, sannan sai kai naka. A wa'insu kamar nake cewa da yadda ya girma a Iran ta kai masu wa'annan har makarantu suna da har manya-manya makarantu. Wani suna banda Basij suna da Revolutionary Guard. Su Revolutionary Guard har suna da asibitoci, suna da har da jami'a. Su sun wuce ko da ke su sun tsaron mafazij a san cewa su kamar su an fito da su ne a matsayin wani sabon salon abin da me zan ce muku ame kenan, don akwai ba ma ya wuce ame, sai dai ka ce military, don a wasu ƙasashe suna da ame biyu, wasu na da, Najeriya tana da ɗaya ne, ame ɗaya ne, Nigerian Army, amma Misira tana da biyu ne, First Army da Second Army, don su sojojin Misira sun kai miliyan 1, nan Najeriya ko ba su kai ko 200,000 ba, saboda ana ta zabtara yawansu saboda a tattara abunan kuɗaɗe su ɗan ya sama sosai, kada su sauka ƙasa. To kaga idan misali kenan su a wurin su kaga sai aka fita aka yi nizamin da ya maye gurbin nizamin soja na da, saboda nizamin soja na da sai aka bashi a yadda yake, aka yi ta masu training, su kuma sai aka kirkiro wani sabo wanda shi kuma a ya tsiro ne a addinin musulunci, shi kuma daban ne. To a sai aka ga ba za a haɗa su ko a bariki ɗaya ba, sai wani yana nasa, wani yana nasa. Saboda ko a nan ƙasar muka lura, kaga nan ga misali zaka ga kafin a yi soja orientation ya ma gane kansa, ya fahimci shi bil adama ne ma da aikin da ya kama, zai zama jidali sosai. Ya kamata a bar shi a sojan shi, sai kuma a ƙirƙiro wani sabo, kar a kawo wani soja a saka shi a cikin wannan abin nan, sai a ƙirƙiro wani sabo daban wanda shi kuma tun farko an mashi tarbiyya na addini. To shi kama haka suka yi. To shi muna iya cewa shi Revolutionary Guard ya dan bambanta da Basij, don Basij volunteers ne, ba Revolutionary Guard ko su ma'aikata ne, su ainihin soja ne sosai. To su suna da ɓangarori daban-daban. To ba lalle ya zama ko ba aka ce ai ya Basij din ku, sai aka ce ai ma ai ya ci gaba ma har yana da asibiti ma misali, ko yana da makarantu, ko yana da kamar yadda ya dan fara da gonaki, a ce yana da shanu, yana da kaza, yana da bangarori daban. Ai kaga ci gaba ne insha Allah. Sai ya zama ainihin a lokaci guda ainihin an ba da ba na ce muku wai ina ga baku shawarar abin da za a yi ba, ina cewa kar mutum ya tsaya ne sai an ba shi shawara, an ce abu ya burge mu ne da bullo da wani abu ga ya ce ai kuwa fa mu ko ban ma yi tunanin haka nan ba, amma wannan yayi kyau, ko kuma ya bullo da mu ce kai ya kai ya kai ya kai a kar aje wannan. Eh mana akwai lokacin da suka shirya a yi fareti, sai suka ce za su yi helikoptoci. Suka ce a gaskiya aje wannan. Yanzu kuka fi zo da helicopter har da tanka ma za su yi tanka, shi ma sai ya zo ya. Ka ce gaskiya kuna yin tanka, mutanen za su ce dama mai muka gaya muku sojoji ne gashin. A wani fareti da aka yi sun so su yi tanka ai. Ne ce musu gaskiya mutane za su fassara shi daban. Tankan wasa of course, amma mota ce za a yi mata wa'yan abin nan ba za ta kuma zama in ta wuce lalle mutum zai rantse tanka ɗin ne. To kaga amma wasu wurare suna yi kaman wasu irin wannan volunteers din har suna da su suna da makamai sosai suna yaƙi. Kamar a Iraq da Lebanon su volunteers ne amma suna har tankokin suna da, amma mu nan muka koda tankan wasa muka yi to lalle ka tabbata wa'annan wawayen za su ce to dama mun gaya muku. Kun ga ma suna da tankoki. Na wani wawan gari da ya ga ana wucewa ce ma wani, a'a ina kuka sami Navy har da Air Force. Ya ga wani sun wuce shi a wurin cewa muna har muna da sojojin jirgin ruwa kenan da na sama. To kaga shi uniform ɗin kawai ya gani aka sa wasu farare, wato ya ɗauka Air Force ɗin muke. Ya ga kuma in su kaya kuma wani ya ce halal sojojin ruwan su ne. To kaga irin wani muna zaune cikin wawaye wawaye sosai kuwa, ko da zagi ne ko bai kamata a zagi mutum ba a ce mishi wawa ko, amma in ya yi wauta fa.
Mana in ka ga wata irin wani sun taba kama su lokacin da suka kama su malama suka kai su kotu. Ai a gidan da muke kwana suka ɗauki wani hoto na zawiya, an zana zawiya. To ciki akwai daidai wani an rubuta courtyard. Wasu ma'anan courtyard filin tsakar gida. Suka ce, eh, ka gani kotu ne suka zana. Dama mun sai da muka ce za su yi shari'ar musulunci. To ai yana cikin abin da suka kai kotu a matsayin shaida. Gashi na ana kulle-kullen za a yi shari'ar musulunci, ga ma kotun da aka zana. To kana zaune da wawa irin wannan ya ga tanka. Kotu ya da aka rubuta a design din wai kotu ne gashi nan. Gashi nan. Tun kafin za mun ci za su shari'a musulunci, gashi sun zana kotu. Kotu ya da ne ya zama kotu. Kaga ya ka gani kenan. To wa'insu wasu initiative din ban ce muku in aka tunanin sai mu ce masu, sai mu ce eh yayi kyau ba. Wa'insu ana iya gani a ce okay a dakata, ba yanzu ba dai tukuna, nan gaba ai. Amma wa'insu initiative din aka zo da ce eh lalle yayi kyau kuwa, tunda wannan zai taimaka ma al'umma. Kuma dai irin wa'annan dai ba sai na ba da misalai daban-daban ba, kar wani ɗauka ina shi misalan da na bayar su za a je a yi. Ina ba da misali mutum da ya zama kwakwalwansa tana aiki sosai, yana ta tunanin alkhairai, ya fito da alkhairai da yawa, har wasu ma in ba za mu yi tunanin su ba, amma sai mu ga an kirkiro shi sai ba mu shi a mace ya yi kyau akan. To da fatan insha Allah in kuka yi wannan taro irin wannan nan gaba mu ji rahotanni masu daɗin gaske, an sami development insha Allah alazim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.